Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ga waɗansu ayoyi guda biyu daga Suratul Hadid, ƙarfe, wanda nake so ku ji, amma kar ku ji a fassara maku, ku fassara da zuciyarku. Ya fi sauƙi kuma ya fi ganewa. Sai ku auna da abin da musulmai ke yi a cikin wannan lokaci na wahala. Ma'ishatan don kan ne mu a namu karatu. Allah ya fiɗi wannan rayuwa tamu. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. To sai ku ji, shin akwai ku malaman tauhidi? Tauhidi shine fa na farko, kuma ba da yawa ake so ba, kaɗan ake so tauhidi. Wallahi aya ɗaya ta ishe ka, ba ma sura ba. Kai, an ce wasali ɗaya, harafi ɗaya, kalma ɗaya sun ishe ka tauhidi. To ku saurara ku ji abin da aka ce.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
To ‘yan uwana musulmi, kamar da na ce ku fassara a cikin zuciyarku, ba za ku je ba ku zauna gaban wani mutum ya fassara muku, to zaƙin ya tafi, ba za ku fahimta ba. Shin kamar yadda aya ta ce, shin idan muna da taƙawa kuma rayuwarmu akan taƙawa ce, don Allah za mu shiga cikin wannan wahala? Idan muna da taƙawa, rayuwarmu akan taƙawa ce, za mu shiga cikin wannan wahala? Idan muna da taƙawa, rayuwarmu akan taƙawa ce, za mu shiga cikin wannan wahala? To na baku, sai kuma ku yi kuma tunani, shin malamanku da sarakuna da suka je suna nema daga ba suke nema? Yujikun kiflaini min rahmati fa ce ba. Rahmatihi, wane rahmatihi din? To la'alla alam Ahlul kitabi, wanda kuke cewa IMF da World Bank, gashi nan Allah ya ce ba su iya muku komi. Yakaduna ala shay'in min fadlillahi, ba ruwanku da su. To dan saboda haka nake cewa ba mu da gaskiya, ba mu da gaskiya, mu jahilai ne kwata-kwata. Amma rana ba ta ƙarya sai da uwar ɗiya. Assalamu alaikum.